بالسيئة ولم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة. انظر، سيئة حسنة، هم بالسيئة فخاف الله فكتبه الله تبارك وتعالى باجتنابه السيئة حسنة كاملة. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. نشكرك يا الله، نشكرك يا الله، نشكرك يا الله. اللهم ارحمنا يا رب العالمين. وإن هم بها، يعني السيئة، فعملها كتبها الله سيئة واحدة، سيئة واحدة، واحدة بواحدة، سيئة بسيئة. لا إضعاف في هذا، الله لا يضاعف في السيئة، لكن يضاعف في الحسنة. رحمة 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 من الله. انظروا إلى عين رحمة الله لعباده. قال الله تبارك وتعالى: نبئ عبادي، نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. سورة الحجر. اللهم ارحمنا أنت بنا راحم ولا تعذبنا وأنت علينا قادر. اللهم آمنا في ديننا وبلادنا. اللهم أصلح كل ما فسد من أمورنا يا رب العالمين. Matashiyar khutuban mu a yau: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In ka tsaya kana ƙididdige irin ni'imomin Allah da yawa bayansa, ba za ka iya ba. Duk shekarun da Allah ya maka a duniya ba za ka iya gama su wajen ƙirge ni'imomin da Allah yawa ‘yan adam ba. Allah mun gode. ‘Ya'yan uwana masu girma, masu fuskoki masu haske, ga su ina kallo, Allah ya mani game da katar da ku gaba ɗaya. Zancenmu dai yana nan bai gushe ba a kan matashiyar da muka somo satin da ya gabata, matashiya mai girma, mai mahimmanci, mai faɗi, muhimmi, wadda muka fara satin da ya gabata, wato matashiyar ambatan ni'imomin Allah akan bayinsa. Mun riga mun ambaci ni'imomi masu yawa, muka ce ni'imar rayuwa ni'ima ce, ni'imar imani da musulunci da Allah ya baka ni'ima ce, ni'imar hankali ni'ima ce, ni'imar ilimi ni'ima ce, ni'imar kuɗi da dukiya ni'ima ce, ni'imar haƙora, haƙora wannan naka da kake shafawa ka ji su ni'ima ce, ni'imar ji da gani da tunani ni'ima ce, ni'imar ‘ya'ya da Allah ya ba wadda ya ba ni'ima ce, ni'imar mata ga wadda Allah ya ba shi mata ni'ima ce, ni'imar zaman lafiya da tsaro ni'ima ce, ni'imar bacci, bacci wannan ni'ima ce, domin wani ba zai iya baccin ba sai ya afa ƙwayoyi, sai ya cika tafinsa da ƙwayoyi sannan ya samu ya baccin. To kai kana kwance ga watan yalonka a gefe kawai ka burje kana ta bacci kawai, ga kwandon raken ka nan, ga kwandon gurasa, bacci ya kwashe ka. Arha ni'ima ce. Ni'imar gida in Allah ya baka ni'ima ce, ni'imar matsuguni da wurin zama ni'ima ce, ni'imar tufafi in Allah ya baka ni'ima ce, ni'imar abin hawa kowace iri, keke, mota, mashin, jaki, ni'ima ce, ni'imar lafiya ni'ima ce, ni'imar dama ka sami damar yin wani abu na ibada ko na yin alkhairi ni'ima ce, ni'ima ce. Ni'imar ruwan sama ni'ima ce, wata ƙasar ba a masu ruwa sai sau biyu. Ni'imar hasken rana ni'ima ce, ni'imar hasken wata ni'ima ce. Wasu ƙasashen ba sa ganin ranar ma gaba ɗaya sai ɗan lokaci kaɗan shi kenan sai baɗi kuma.
Ni'imar sanyi ni'ima ce, lokacin hunturun nan, wannan hunturun ni'ima ce. Ni'imar zafi lokacin garjin rana ni'ima ce. Ni'imar dare, dare ɗin nan da kake kallo ya zo ka kwanta ka yi bacci ka tashi da safe, ni'ima ce. Ni'imar yini, yinin nan da muke ciki a yanzu ni'ima ce. Ni'imar rahaman Allah da ya aje yana wa bayinsa, wannan rahamar da ya aje yana mana ni'ima ce. In ya ga dama tilasta mishi muka yi, ni'ima ce. Ni'imar gafara da ya ije kwando-kwando, buhu-buhu da zai ta yi wa bayinsa da suka tuba, ni'ima ce. Da ya ga dama ba zai gafarta ma kowa ba, kowa sai ya saka shi wuta, ba kuma wanda zai tambaye shi. La yusalu amma yaf'alu. Ni'ima ce. Ni'imar karɓan tuban ga bawa ita ma kanta ni'ima ce. Da Allah ya sanya karɓan tuba a wani mutum ne ɗan adam, musamman ɗan Najeriya, da ka sha wahala. Ni'imar kusantuwar Allah ga bayinsa ni'ima ce, domin ga ka ga ciyaman ɗinka ka kasa isa gare shi, ga ka ga gwamna, ga ka ga shugaban ƙasa, ka kasa isa gare shi, amma Allah ga ka kurkusa da shi. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Ni'ima ce, ni'ima ce, ni'ima ce. To mun tsaya a wata ni'ima babba da muka ambace ta, wadda da yawa mutane ma ba sa damuwa da ita, alhali ko babban ni'ima ce. Su ba su ganin ma wata ni'ima ce wannan ni'imar, balle ma su gode wa Allah. Wace ni'ima kenan? Ni'imar ɓoye ranar da za ka mutu. Na sha faɗi, mun faɗa wancan huɗu ba. ‘Yan majalisunmu masu ainihin da manyan 'yan siyasanmu masu manyan tumbi da kumatu da naman ƙeya, saboda yawan cin kaji da tolo-tolo da ƙwai da plantain da dankalin turawa da Five Alive, ya sa suka yi haka, da kuma ire-irensu a cikin sarakuna da hakimai da dakatai da gwamnoni da manyan sojoji da manyan 'yan sanda da manyan SS da manyan custom da manyan immigration da manyan alkalai da ma'aikatan kuɗi, manyan manajojin banki da masu aiki a CBN masu katin tumbi da masu aiki a ainihin wurin tawadan kuɗin, milling and printing, tawadan ma nan ne yake, ka gansu timatima, da ma'aikatan kuɗi da manyan 'yan kasuwa da manyan masu kuɗi masu irin wannan sifa da matan irin manyan mutanen nan wadda yake duk mota idan tayarta bai kai inci 9 ba, ba zai ɗauke ta ba. Irin manyan matan manyan mutanen nan. Wata matan babban mutumin ta yi matan ka uku sai an gwama sannan sannan. To duk irinsu da malamai da limamai masu manyan tumbi da manyan naman ƙeya da manyan cinyoyi da manyan kumatu na gado, na gado, na gado, wadda suka gada wajen iyayensu. Don gaga liman da tumbi gado ya yi. To da su kansu ɗin, wato da za a gaya ma kowa ran da zai mutu, duk da ya zube sumul, za ka gani ba komai, sumul. Ana cewa rana kaza, shikenan, yana matsowa yana zubewa, yana matsowa yana zubewa, kafin ranan sai dai ku gan shi a kwance. Allahu akbar. To mun ambaci waɗannan, nan muka tsaya a faɗin wannan ni'ima. Saboda haka gode ma Allah da Allah ya ɓoye ranar da zaka mutu. Allah mun gode, Allah mun gode. Kaga mutum yana ta harkokinsa, ashe gobe zai mutu. Yanzu a cikin nan akwai wanda saura shekara 100 su mutu. Allah sa ina cikinsu. Akwai wanda yake ƙila saura 70, wasu ƙila saura 50, wasu ƙila saura 30, wasu ƙila saura 10, wasu ƙila saura kwana 7, wasu ƙila saura kwana 2, wasu ƙila ma yau ne. Allah sa ba na ciki. To Ka gani? Amma in mata kama yau, Allah sa mu je a sa'a. Allah azata mu da kalmar shahada yan cikawa mu kowane lokaci Allah ya tsara mana. To yayan uwa, za mu tashi daga nan, za mu fara da ambatan ni'imar wato tsawon kwana, saboda mun shiga sabuwar shekara na Turawa, shekarar 2019. Ganin haka muka fara da wannan ni'ima na tsawon kwana, wadda da yawa sun yi gurin Allah ya kai su wannan sabuwar shekara, amma Allah bai yadda ba. Allah bai yadda ba. To mu kuma gashi Allah ya kawo mu, sai mu gode domin ni'ima ce babba. Musamman wannan shekarar mutane sun gurin su kai saboda zaɓuɓɓuka da ke ciki da abubuwa masu yawa. To muna gode maka ya Allah da ka ja kwananmu muka ga farkon wannan shekarar. Allah ya samu ƙarshen ta haka. Allah ya samu ƙarshen sauran shekaru masu zuwa haka. Allah ya sa mu yi shekarun cikin aminci da zaman lafiya. Allah ya sa mu ga ƙarshen, mu yi sauran shekarun cikin lafiya da ainihin wadata da jin daɗi da alkhairai masu yawa da albarkoki masu yawa. Muna kuma roƙonka ya Allah da ka nuna mana wannan farkon wannan shekara, to Allah ya sa wannan farkon shekarar na ya zama ƙarshe ne na duk wani kidnapping da ake yi wa mutane a shekarar da ta wuce. Allah ya sa an gama da kidnapping wannan shekarar, ba za a ɗauki kowa ba insha Allah. Mai ta roƙon Allah haka. Da duk wani ta'addanci, ya zama shekara ce ta ƙarshen wato shan miyagun ƙwayoyi, shekara ce ta ƙarshen duk wani lalacewan tarbiyyar samari, shekara ce ta ƙarshen rugujewan tattalin arzikinmu da lalacewar tarbiyyarmu da halayenmu. Shekara ta zan shekara ce ta ainihin ƙarshen kashe rayuka na ba gaira ba dalili, da ɓannatar da dukiya ba gaira ba dalili, da ainihin wato ƙona abinci na ba gaira ba dalili, kamar yadda yake faruwa a jihar Zamfara da Borno da sauransu a arewacin Najeriya. Domin abin da zai baka tsoro, jihar Zamfara haka za a sa madawa wuta da mai su ƙone. Allah ya sa an kawo ƙarshen wa'annan abubuwa duka gaba ɗaya. Sannan muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka taimake mu wannan zaɓe da za a yi, to Allah sa a yi shi lafiya. Muna tuba, muna ƙasƙantar da kanmu zuwa gare ka ya Allah, ka taimake mu, ka shigo al'amarinmu, ka sa a yi zaɓen nan mai zuwa na wannan shekara da sauran shekaru lafiya. Muna roƙonka da sunayenka da sifofinka kyawawa maɗaukaka, ka zaɓa mana mutanen kirki, amintattu, masu tausayi, masu tsoron Allah, masu gaskiya, wadda zukatansu wato ba komai sai ikhlasi, sai tsarki, rayukansu kuma tsoron Allah ya cika. Kai mai iko ne akan wannan. Muna roƙonka ka taimake mu ya Allah, mu kuma mu gyara kurakuranmu da muka yi a wancan shekara da baya, ka ba mu ikon gyarawa, ka gyara niyoyinmu, ka cika zukatanmu da tsoron Allah da taƙawa, ka gudanar da wa'annan zaɓe mai zuwa cikin aminci da zaman lafiya da ainihin murna da farin ciki. Ka tsare rayuka kar su salwanta, ka tsare dukiya kar su salwanta ya Allah. To kuma yana daga cikin nemar Allah akan bayinsa da ya omanci manzansa ya yi albishir ga bayinsa waɗanda da suka yi lalata, suka yi ɓarna, suka zalunci kawunansu wajen saba ma Allah, to kar su yanke ƙauna ga samun rahamar Allah. Allah yana nan yana da su tuba. Yau kar su yanke ƙauna. Don wani zaka ji ya ce kai ai mu dai kam ai to kada ya haka, komin laifin da ya yi ya tuba ma Allah. Ka je ka duba Alƙur'ani mai girma, Suratul Zumar, sura ta 39 aya ta 53. Allah ya ce gaya musu ya manzan Allah, gaya wa bayina waɗanda suka yi ɓarna, suka yi ɓarna, suka yi ɓarna, kar su yanke ƙauna ga samun rahamar Allah. Lallai ni Allah, in ji Allah, mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, kuma lallai shi Allah mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, mai yawan jin kai ne ga bayinsa. Ya sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Tauba, sura ta 9 aya ta 104, ya ce sun ba sani ba ne ni mai karɓan tuba ne ga bayina, ina karɓan sadaka don ninninka musu lada, kuma ni mai yawan karɓan tuba ne mai yawan jin kai. Ka je ka duba. Ya sake faɗi a cikin Alkur'ani mai girma, Suratul Tauba, sura ta 9 aya ta 118, a lokacin da za a je yaƙin Tabuk, a lokacin da za a je yaƙin Tabuk, Manzo Allah sallallahu ya ba waɗansu munafukai uzuri. Kowane munafiki zai zo ya ce shi dai a mashi uzuri ba zai iya zuwa ba, sai ce to je ka an maka. Ashe wannan laifi ne, sai Allah ya yafe masa. Shine Allah yake faɗi a cikin wannan sura. Ka je ka duba suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 118. Allah tabaraka ta'ala ya ce haƙiƙa Allah ya yafe wa manzo, ya yafe muhajirai da ansar, domin su sun bi an je yaƙin ba su yi munafunci ba. Amma yaƙi ne, yaƙin Tabuk, yaƙi ne mai tsananin wahala, ga zafin rana, ga rashin guzuri, yaƙi ne wanda yake ta kai ma sojoji sai su sami dabino mutum ɗaya su raba dabino guda ɗaya, soja ya raba ya bashi tsagi, ya bashi tsagi, saboda ba abinci, ba abin hawa, ba kayan yaƙi. Raƙumi ɗaya mutane 10, ka hau ka sauka wani ya hau, haka aka je yaƙin, ko doki haka. To saboda haka yaƙi ne mai wahala, har waɗansu tunanin kai ba za mu iya ba mu ja ba, amma Allah ya tabbatar da su, aka je aka je yaƙin. To wannan yaƙin duk Allah ya gafarta ma muhajirai da ansar duk gaba ɗaya. Allah ya sa mu cikin wanda Allah zai musu gafara. Wannan ya ishe mu ni'ima ya ƴan uwa, a ce ga sura su kutuma alqur'ani Allah ya kira ta suratul Tauba. Wannan kawai ma ya isa rahama. A ce surar tuba kawai a cikin alqur'ani ga ta sunanta kenan suratul Tauba, ya ishe mu, ya ishe mu alfahari, ya ishe mu jin daɗi da murna. Allah mun gode ya Allah. Tabbas Allah ɗa'an mai ɗa'a baya ƙara masa komai, saɓon mai saɓo baya rage mashi komai, baya amfana da wani ɗa'an mai ɗa'a, sannan saɓon bai cutar da shi da komai, sannan kuma mai munanawa munanawan shi ta shafa bai shafi Allah ba. Kafiri in ya kafita, kafircin ita ta tsaya a kansa, ba ruwan Allah da kafircinsa, ko ya kafirci ko ya rage nashi. Shi mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan jinƙai ne ga wanda suka tuba. Ka je ka duba Alƙur'ani suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 222. Allah yana cewa lalle Allah yana son masu yawan tuba da kuma masu yawan tsarkakewa. Yawa, wato Anas dan Malik ya yi bayani cewa masu da sun yi janaba za su yi wanka, da sun yi janaba za su yi wanka, sannan kuma idan suka yi fitsari suna tsarki, kashi suna tsarki, komai suna son tsarki kowane lokaci, ba su barin jikinsu da dattin janaba ko dattin bauli da sauransu. Wannan lokacin da Yahuda ne suka ce su matansu in suna haila ba su cin abincinsu, sai su ba ma su kwana a gidan sai sun gama haila. Suka je suka tambayi manzo Allah, sahabbai suka tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ce a'a, in matanka tana haila za ka kwanta da ita, amma ba na saduwa ba, amma za ka ji daɗi da ko ina a jikinta, is allowed, amma ban da kwanciya, sai ta wanka, ba ma sai ya ɗauke ba, in ya ɗauke tukuna sai ta yi wanka, ɗaukewan kawai ba zai yi ba, sai ta yi wanka. Allah ya taimake mu. To ka je ka duba wannan suratul Baqara din. Ya yan uwa, daga cikin ni'imar Allah a bayansa, ni'imar musanya mummunan aiki da mutum yayi sai a canja shi in ya tuba a mai da shi kyakkyawa. Mutum ya yi tashan giya, ya yi tashan giya, yanzu ya tuba, to duk kwalban giyan da insha Allah da ya sha aka rubuta mishi zunubi, zunuban yanzu sai a mai da su kuma lada. Amma in ya tuba, tuba na haƙiƙa fa, ba tuba na in ba mutane, inda mutane ba wannan tubar ba. To kaji tuba na haƙiƙa, duk wanda ya irin wannan tuban Allah zai karɓi tubansa kuma ya canja munanan ya mai da su kyawawa. Dubi Allah malam, mummunan ba da a rubuta su a mummuna, amma yanzu Allah ya canja ya mai da su kyakkyawa saboda tuban. Kaga Allah bai sai ya kona mu wallahi, bai sai ya azabtar da mu. To kaji, ka je ka duba Alqur'ani mai girma, suratul Furqan, sura ta 25, aya ta 70 zuwa 71. Allah ce sai ba wanda ya tuba ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai. Ka tuba, ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai, to wannan Allah zai canja maka munana zuwa kyawawa. Abubuwa guda uku: tuba, aiki mai kyau, sannan imani. Imani, abubuwa guda uku kenan. Allah ya sa mu da ciki. Ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wato suratul An'am, sura ta 6, aya ta 160, ka je ka duba. Ya ce duk wanda ya zo da aikin lada ɗaya, to Allah zai ba shi lada 10, zai ba shi lada 10 a cikin Alƙur'ani mai girma. Ka je ka duba suratul An'am, sura ta 6, aya ta 160, ka je ka duba, duba ka gani. Sannan ya ‘yan uwa, ni'ima ta gaba, ni'imar wato Ɗauke wato yafewa ko tsallakewa ga abubuwa guda uku. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kama ta da laifin abin da ta yi bisa kuskure, da abin da ta yi bisa mantuwa, da abin da aka tilasta mutum ya yi baya so a cikin zuciyarsa. Duk wani laifi da aka tilasta mutum yi ko a kashe ka, to yi. Matukan zuciyarka tana nan akan cewa ba ka so, kai ba haka, wato kayi ne na tserar da ranka, to wannan ba za a rubuta maka zunubi ba. Al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ka je ka duba a hadisin Ibn Majah, haka manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Sannan wani hadisin kuma ka ji abin sha'awa, Allah tabaraka hadisul qudusi, manzan Allah sallama yake cewa Allah ya rubuta kyawawan ayyuka da munana, kuma duk ya bayyana kowanne ƙarara. Saboda haka duk wanda ya yi yunƙurin yin aiki mai kyau, ya yi niyya, ya yi yunƙuro, amma bai sami dama yi ba, za a rubuta mishi ladan aikin cikakke. Niyyan ya yi. Yanzu da zan kalle ku yanzu in ce kai, bari yau insha Allah in na zo duk talakawan da ke cikin nan duk zan bi su da naira 50 50. To sai na saba, sai na ga ashe ba kuɗin. To wannan niyyar kawai da na yi, inda da kuɗin da na baku, wannan niyyar kawai da a rubuta man lada cikakke, wannan niyyar kawai. Ashe kaga da zaka dinga yin niyyar alkhairi da ka dinga samun lada ko da baka sami daman ba. Sannan idan kai niyyar aikatawa kuma ka samu ka aikata alkhairi ɗaya ba, kai niyyar aikatawa kuma ka samu ka aikata, to Allah zai rubuta maka lada 10, ya ninka shi zuwa 100, kuma ya yi ta ninkawa zuwa ninki ninki ninki, wadda ba wanda ya san iyaka sai Allah. Aiki ɗaya tak, sada zumunci ne, kyauta ne, sadaka ne, duk wani abin da gani kirki ƙwaya ɗaya tak, Allah zai mai da shi 10, ya mai da shi 100, ya kuma dinga ninninkawa, ba wanda ya san iya adadi sai Allah. Haba jama'a, me muke yi da Allah muke bata mu kallo? Sai sharri kawai da munafunci da iskanci da shegantakar banza. Da haka ne mutum zai shiga aljannan? Ya ce wadda kuma ya yi niyyar aikata mummunan aiki amma bai aikata ba, mummunan aikin fa, ya yi niyyar zuwa wajen karo ko shan giya ko wani abu, sai ya fasa, ya ji tsoron Allah, to wannan niyyar da fasawan zai sa Allah zai rubuta mishi lada cikakke. Niyyar barnan ya yi, ko sace hansar ɗin wani, ko sace takalma a masallaci da sauransu, niyyar kawai sai kuma ya fasa saboda tsoron Allah, to za a rubuta mishi lada cikakke. Idan kuma ya yi ƙarfin hali ya aikata, to za a rubuta mishi zunubi ɗaya ne kawai. Kaga rahamar Allah kenan. To wannan hadisul qudusi kenan, Buhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Ka je ka duba Buhari hadisi na 2120, ka je ka duba Muslim na hadisi na 130, ka je ka duba. Alqur'ani Allah ya ce mana, Suratul Hajar, sura ta 10, aya ta 40 zuwa ta 50, ya ce ka gaya wa bayina, in ji Allah, ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai, kuma lallai azaba ta ita ce azaba mai raɗaɗi. Allah ya kiyashe mu. Ya Allah, muna addu'a wa ƙasar mu, Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Muna addu'a ma sojoji, Allah ya ba su nasara. Duk wanda yake yaƙin barnan nan da sauran abubuwa ɗin da kyakkyawan niyya, to muna masa addu'a Allah ya taimake su ya ba su nasara. Allah ya taimake su ya ba su nasara. 'Yan sanda muna musu addu'a wajen ƙoƙarin samar da zaman lafiya. Duk wanda yake aiki ɗan sanda yana ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya ga al'umma, Allah ya taimake shi, muna masa addu'a. NDLEA masu kula da ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, su ma muna masu addu'a Allah ya taimake su su rinka hana shigo da miyagun ƙwayoyin nan ko su hana sha, su ma muna masu addu'a. Sannan muna ma custom addu'a su ma, abubuwan da ake shigowa wanda yake cutar da al'umma, yana raba su da hankalinsu, yana raba su, yana ruguza tattalin arzikin ƙasa da sauransu, suke ƙoƙarin karewa da hanawa, to Allah ya ba su sa'a da nasara su ma. Sannan muna ma immigration su ma addu'a ta musamman. Baƙin haure da suke shigowa su yaƙi al'ummanmu, ga sunan miyagu miyagu, don waɗansu masu yaƙin Boko Haram ɗin suna ce mana kai fa waɗansu mutanen da muke ganin muke yaƙi da su ba kaman ba 'yan ƙasa ba ne. To yayu daga waje ne.
To ya Allah, duk wanda ya niyya shigowa ƙasarmu don ya yaƙi na ta'addanci, ya Allah ka kashe shi kafin ya iso. To ba, su immigration masu kula da shiga da ficen, Allah ya ba su sa'a kan datse iyakoki don shigowa da makamai ko shigowa a ci gaba da yaƙi. Allah kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sannan SS su ma muna musu addu'a ta musamman su ma, domin suna cikin jama'a, suna kasa kunni, suna lura masu ƙoƙarin tada fitina, su maza maza su cafke shi. To su ma muna masu addu'a Allah ya ba su sa'a da nasara akan wannan aikin, ta inda duk suka ga ƙurum su maza maza fab kafin ma abin ya kai ga cin nasara. Muna masu addu'a da sauran jami'an tsaro da sauran masu taimakawa mutane masu nuna abubuwa don a zo a yi maganin abu kafin abin ya nisa. Duk wani mai neman kawo zaman lafiya a wannan ƙasar nan muna masa addu'a. Kowane irin mutum ne, Allah muna masa addu'a Allah ya taimake shi, zaman lafiya ya tabbata a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wannan shekara Allah sa an kawo ƙarshen dukkan fitintunu da bala'o'i na Zamfara ne da na ko'ina. Allah ya taimake mu. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wansur ibadaka al muslimin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.